Da yawa mutane sun fusata, in kana hira da su suna cewa sun daina magana, sun daina zaɓe, ba za su sake ba. Don Allah ka yi haƙuri, ka je ka nemi katinka, ka bincika, in baya nan ka nemo inda ake bayarwa kafin lokaci ya ƙure. Yana da matuƙar muhimmanci. Babu inda za ka bi a halin da muke ciki yanzu ka taimaka wajen gyara ƙasar ka sai da wannan katin. Kana so, ba ka so, ina so, ba na so, ba za mu iya hana siyasa ba a Najeriya, ba za mu iya ba. Idan yanzu mu duka masallacin da muka ce mun fasa zaɓe, ba za mu yi ba, ba zai hana a yi zaɓe a Kano ba, ba zai hana a yi zaɓe a Najeriya ba. In dukkanin jihohi sun ce sun fasa, ba zai hana dai a yi zaɓen ba, kuma ba zai hana a mulke ka ba, kuma ba zai hana waɗanda suka mulke ka su gudanar da yadda suka ga dama a kanka ba. Hatta wannan sallan da kake yi, watan wata ran sai a hana ka, wala sai a hana ka in ba ka tsaya ka jajirce ba. Kenan sai zaman to lalura ce taka ta dole, akwai buƙata naka a ƙasarka, ‘'ya'yanka, ‘'yan uwanka, iliminsu, lafiyarsu, kaza nasu, tsaronsu, duka kana da buƙatar su na dole kuma. To ka je ka nemi katin zaɓe, ka je ka binciko katin zaɓenka, ka gyara shi, ka ajiye shi a gurin da ya kamata. Abin da dai a iya fahimta ta, malamai ba za su faɗa ba ko bai kamata su faɗa ba su ce fati kaza, wannan bai dace ba. Amma abin da za a ce wane kaza shi ne mutumin kirki, ko kuma kai a naka hangen wane ya fi dacewa. Ba ruwanka da fati, ba ruwanka da fati. Yanzu mun girma fati malam, ba fati muke magana ba. A waye na gari, waye ya cancanta, daga ina yake, to shi ne muke buƙata, shi muke nema. Tsara ka kalli wannan gaban, ka kula da shi, kuma ka je ka nemi katinka. Wannan zai taimaka wajen jihadin da muke yi. Idan aka ce jihadi, ba wanda za a cire takwabi ba ko a ɗauki bindiga. A'a, wannan zaɓen da kake jihadi ne, kana da lada a kansa. Ka kyautata niyyanka, ka zaɓi wanda ya dace, insha Allahu ta'ala za a samu nasara. Watan wata rana za a gyara. Amma an maka ba daidai ba ka watsar, to sai zamanto kuma an yi mutuwar kasko kenan, a kwanci uwa kwanci. Saboda haka kar ka yi haka.